أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su tabbata ga Allah madaukakin sarki, magagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Cikin ikonsa da ganin damarsa da baiwarsa gare mu, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Malam Jibrin a nan garin Bayara, ƙaramar hukumar Bauchi a jihar Bauchi, domin gabatar da wa'azin zumunci da manya-manyan malamai, tiƙa-tiƙa malamai, manya-manyan farfesosi da gogaggun dakatirori, har da masu sarauta don sun sauka. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muku su garin Bayara. Na daɗe ban ga garin da suka yi sa irin wannan garin ba, irin waɗannan dandazon malamai a ce kowa ya taho. Da Allah, wace irin addu'a kuka yi? Allah ya sa musu a mizani. Kowanne a cikin sunan in ka ce za ka ba shi fage ya yi su kuwa ya wa'azi, to ina ganin gaskiya sai dai gari ya waye. To amma tun da wa'azi ne na zumunci, wa'azi ne na ganin juna, wa'azi ne na gaisawa da juna, wa'azi ne na rarrashin juna da kuma goron sallah, to duk abin insha Allah a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice za mu yi shi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan gari albarka. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan tawaga, jagoran tafiyan nan wanda Allah madaukakin sarki ya nufi gina wannan masallacin ta hannunsa, Farfesa Mansur Isa Yelwa Esquire. A cikin tawagar kuma akwai Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda ake masa laƙabi da Al-Muhaddith. Shi ma yana nan a cikin tawagar nan. A cikin tawagar nan akwai shehin malami, ɗaya daga cikin manya-manyan limaman masallacin Gwallaga, kuma executive secretary na hukumar alhazai na jihar Bauchi, kuma mai girma dujuman Sarkin Bauchi, Sheikh Abdulrahman Ibrahim Idris PhD, shi ma muna tare da shi. Sannan akwai shehin malamin nan faqihi, masanin fiqihun musulunci, a Sheikh Sha'aya'u Yusha'u Ahmad Abu Zainab. Sannan har yanzu akwai Associate Professor Hamza Abubakar Husaini, da kyakken malamin nan mai tafsirin Alkur'ani da Turanci da aka sani. Sannan akwai babban malamin da kuka sani, wanda shi dan gida ne a wajen kunna ganin, dan Maliki, dan Malikin, wani yakan ce dan Malikin Sayawa, wani ya ce dan Malikin Bagwaro, Dr. Umar Shehu Aliyu, babban limamin masallacin ATBU amma permanent site. To duk waɗannan muna so mu ɗan ji kalmominsu a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice. Jama'a, akwai babban malami da na manta da shi saboda ba tare muka taho ba sai na manta. Shi kaɗai ya taho saboda sadaukarwa. Muka yi waya da shi, ya ga cewa muna ɓata masa lokaci, kawai ya ce shi yayi gaba. Dr. Salisu Kurgui, babban limamin masallacin Sabon Kaura a nan cikin garin Bauchi. Shi ma Allah madaukakin sarki ya yi zuwansa. Don haka ina ganin ma dokta, insha Allah dokta, wannan wa'azi na goron sallah na zumunci, na baka minti 10 ka isar mana da sako irin saƙonnin da ka saba isarwa, saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Saukan waɗannan malamai su kaɗai a cikin wannan garin ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, fa ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa, abu guda biyu sun faranta min rai matuƙa. Abu na farko shine mutunta ni da daraja ni da karrama ni da aka yi na tsinduma ni a cikin wata tafiya ko wani tawaga ko in samu kaina cikin wayannan manya-manyan malamai. Wannan fata ne na alheri. Tabbas ba wai don ni malami ne ba ko wani abin da ya kama da haka. Na gode ma Allah. Abu na biyu, ganin fuskokin jama'a irin wannan akwai daɗi ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah ta'ala zai mana gamdakatar duniya da kiyama. Abin da nake so in faɗa a cikin minti 10 ko ƙasa da minti 10 shine, kowa ya sani mun azumci watan Ramadan. Mun ga watan Ramadan, mun azumci watan Ramadan. Watan Ramadana watan karatun Alƙur'ani. Watan Ramadana watan ƙiyamun laili. Watan Ramadana watan azumi. Watan Ramadana watan sadaka. Watan Ramadana Ramadana ce, amma ba na 2006 ba, 2026 ba. Ramadana ce ba na 1447 ba. Sai dai wata Ramadana, wata Ramadan, you know, a goman ƙarshe kai tahajjudi. To wannan yana gwada maka ka saba da sunanun rawatibi, wato sunnonin nan da ake yin su a bayan kowane sallan farilla. Ɗauki wannan a matsayin darasi. Ramadana ta koya maka yin azumi tun daga ketowan alfijir har ya zuwa faɗuwan rana, sanda kai kwana 30. Kwana nawa? Kwana nawa? Ban ji ba, ban ji ba. Kwana 30 kana wannan ibada. Amma sai a ce bayan Ramadana ka gagara yin azumin Litinin da Alhamis, ba kai ma Ramadana adalci. A sati so biyu kaɗai, ba kai ma Ramadana adalci ba. Ramadana ta koya maka darasin karanta Alƙur'ani, saboda sunanta Shahrul Qur'an, wata ce wacce Ubangiji ta'ala ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun." Ana ɗaura maka wannan darasi, yanzu Ramadana ya wuce, kai kuma kai bye bye da Alƙur'ani? In an yi haka, an yi ya kamata? Eh? Watan Ramadan ta koya maka canja abinci, hatta canja abinci ma iyalanka. Ka kawo abun marmari, ka kawo abun zaƙi, ka kawo abun sha, ka kawo nama, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Amma yau Ramadana ya tafi, iyalan nan suna nan, halin nan yana nan, sai ka bar iyalan nan da baƙar kuka, ka bar iyalan nan da dawa da masara da miyan gulo. Alhali akwai da hali.
Ran lecturer ne a jami'a, minti 10 na bashi, sai minti 9 ya mun sadakar minti 1. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada. Ya ce kada bawan Allah, a'a, in yayi turanci ni bana ji ai. Wai ya ce, wani ya ce wai da turanci ya ce, kuma ina kusa da shi. Ya zan yi ƙarin bayani, ban ji abin da aka ce ba.
Ni kamar minti da za a rage da na yi godiya da can. So, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yayana malamina Dr. Salis Isa Said ya gabatar. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na tsaya ɗin shine ina tunawa ne da abin da suke cewa ina da nostalgia. Wani abu ne na reflect, ina tunawa ne. Me nake tunawa? Shi to ayi haƙuri, ba so na ba. Amma jama'a, kun san me nake tunawa ne? Ina tuna watanni kamar 8 zuwa 9 da suka gabata, in ban yi kuskuren lissafin ba. Wal jism wallahi wal rizq wasihhati wal iman. Ya ɗauko mu rakiya, ba mu tsaya ko ina ba sai garin Bayara, garin albarka da alkhairi. Me yasa ya ce mu rako shin? Saboda mu halarci wani abu na alkhairi daga cikin irin alkhairan da ya dasa. Shi gaisawa irin wannan gaisawa da kuma jan hankalin 'yan uwa, musamman matasa, akan ya Annabi Muhammadin ya rayu sallallahu alaihi wasallam, yadda annabin ya rayu da suke karantar da mu, ba wai a masallaci ba kawai, karantarwa ce da ta shafi rayuwa gaba ɗayanta, yadda mu'amalan ne kaɗai aka fara samu ba, ba a Bayara kaɗai aka samu irin wannan ba. Sunna ce ta Allah wajen da'awa ana samun irin wannan. Suka zo suka yi abin da za su yi, rashin sa'a har ya jawo ƙarshe dole muka ga cewa zaman lafiya muka zo, alkhairi muka kawo, bai kamata ya zama a Allah ya zo da mu lokacin da ko ta ina ka je, in kana magana capacity ma yanzu ba a magana wani capacity in ba qala Allah qala Rasulullahi ba. Wannan abin godiya ne ga Allah madaukakin sarki. Kuma tafiya ce ta kira zuwa ga wani party ba, partin ko na siyasa ko party na addini. A'a, tafiya ce ta kiran mutane su rayu kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu muna zuwa nake faɗa wa professor, bayan na iso nake ce na yi wani abu, na ga wani abu na murna da farin ciki, shine me Ingausa. Mun san Ingausa ai ko? Ba san Ingausa ba? To a je a nema. Eh, a ni ba zan faɗa ba, Hausa nake abin nan ba. To amma dai akalla wani abu ne na haɗaka. Idan ka kalli 'yan agajinmu sai ka ga ga ruwan ƙasa-ƙasa, sannan ga fari fat kamar nono. Wannan me yake nuna mana, 'yan uwa? Wata sabuwar tafiya ce ta cin nasarar sunna a ƙasar nan, ta ƙarfafa da'awar kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da yake magana akan cewa al'ummarsa za su rarrabu kashi-kashi, mun san hadisin, babu buƙatar sai na karanta shi gaba ɗaya. Amma ƙarshe annabi sallam sai wani hukunci na dukan ƴaƴan kaɗanya gaba ɗaya, wannan firak ɗin 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida. Dukkan wayannan tarkacen ƙungiyoyin ƴan wuta ne sai ƙungiya ɗaya kawai. Sahabbai da yake ƴan san alkhairi ne, ba sa san wata alaƙa za ta kai su ga wuta, sai suka ce, ya Rasulullah, wacce ce wannan ƙungiyar? Me annabi sallallahu alaihi ba su amsa? Yace man kana ala ma ana wa ashabi al-yawma alai. Wanda zai tafi aljanna ba zai shaɗa da'awar musulunci. To da haka ƴan uwa, ina so mu kalli alaƙar, sannan mu kayyafa tunanin mu a matsayin mu na matasa. Gwagwarmayar mu ta ƙare ne wajen kira zuwa ga sunna, ba zuwa ga ƙabilanci na wata ƙungiya ko kuma wata jam'iyya ko kuma. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi riko da wannan wasiya da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Muna da ƙalubale, ba daga kanmu aka fara ba, amma ƙalubalen bai zai sa mu sauka daga manhajin annabawa wajen
Ya zo ya basa capacity akan ilimi ya gama. Shi da ya zo shi kuma aka ce akan haƙƙin makotaka. Shi kuma ɗan nasu dama aya ɗaya da hadisi ɗaya riko akan ilimi zai yi, kuma an gama da su. Shine da ya zo ya ce, to jama'a, an ce dai in yi wa'azi akan haƙƙin makotaka. Ya ce shi dai makoci, ka san an ce makocin ka shi annabin ka ko? Ya ce to shi dai
Zuwan wannan ya tunatar da ni wancan lokacin, musamman garin Bayara gari ne na ɗaliban ilimi da masu harkar da'awa sosai, wanda akwai da yawa daga cikin mutanen da suke jagorantar da'awa a garin nan wanda mun riga mun san su da as institute NCE, da wannan duk ɗalibai ne na wannan gurin nan, kuma ana tare da su sosai. Zuwan wannan masallaci da aka gina shine zan ɗan yi ja hankali akan abu guda biyu. Ta ɓangaren jan hankali na farko, su ɗalibai da suke wannan gari da Allah sarki ya ake na jiha da wanda ake yi na ƙasa da wannan da ake, duka wa'annan suna ɓangaren da'awatu wal irshad, wani idan an gano wani abu da ya dace a ja hankali mutane a kansa sai a yi. Shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Idan an ga wani abu da ya kamata a zabar da mutane, sai a zo a yi da'awa a kansa, a tunatar a kansa, a yi nasiha a kanta, a yi gangami, a shiga lunguna da lungu da saƙo inda suke da wata matsala ta wani ɓangaren usuri da watan gajiyawa akan waɗansu abubuwa da ko kuma sakaci akan waɗansu ayyuka, to ya je a tayar da su, a yi wa'azi, a zabar da su. Kamar yanzu alhamdulillah da malam ya ɗan ja hankalinmu cewa kalfa in Ramadana ya wuce mu zamanto cewa bakwai waɗanda su ne malamai suka istikra'i suka tabbatar yawanci su ne suke ƙara zabar da mutum da imaninsa a cikin ziyaratul imanin qusanu. Akwai abubuwa guda bakwai su ne suke ƙara imani da kuma akasin su ne suke rage imanin mutane. Daga ciki suna ta'allamul ilma wa amilu bihi, su ne wanda suka koyi ilimi suke aiki da shi, su ne mustaqim. Sa'annan ghairul maghdubi alaihim, maghdubi alaihim shine ta'allamul ilma wa lam ya'malu bihi, su kuma suna da ilimin ba su aiki da shi ba, su ne Yahudawa kenan, su suna da ilimi amma ba su aiki da shi ba. Su kuma musulmi su ne allazina ta'allamul ilma wa amilu bihi. Sai kuma maghdubi alaihim wala dhalin, dhalin innan suna batattu. Siratal mustaqim innan shine allazina ta'allamul ilma wa amilu bihi. To shine shi wa'azi kadai ba zai kawwana mutum ya zama yayi ilimi ba, sai da karantarwa. Ita karantarwa ne ita ce take kawwana mutum a hankali, yana yi, yana yi, yana yi. Inda zai zauna za a samar wani littafi ƙarami ɗan ana koyar da shi yana ji, ko da bai iya rubutu da karatu ba, inda yana ji ana koya masa da yarensa, da Hausa ake koya masa, da Inyamuranci ake koya masa, da wannan ake koya masa, aka fassara ma usulul thalatha, ya zauna yana zaune yana ji kawai. To insha Allah lokacin da aka gama usulul thalatha, madamunin sa inda yana ba da hankali, yana bin tarbiyya na yanda ake sauraron karatu, don Allah da mulakhas, wato a dunkulallen saƙon usulul thalatha zai iya. Haka nan mutumin da aka karantar da shi Akhdari daga farko har ƙarshe yana saurara, ko da bai iya karanta da rubuta ba, wallahi zai fahimci abubuwa da yawa. To wannan dauri ne na at-tarbiyatu wa ta'lim. To wannan jan hankali ga ɗalibai da malamai da ce wannan garin, dan Allah, da masallacin da wanda aka riga aka yi mana sabo gashi, da masallatan da aka yi a sauran gurare da sauran duka sassa, tunda nan kewayen akwai malamai, akwai ɗaliban ilimi, to dan Allah ku raba kanku a koya mutane waɗannan gurin nan. Yanzu mutane da yawa wani kawai in an koya mar alwala a aikace ne zai iya yi, a aikace kawai ka koya mar. Kar ka ga cewa wai ba su da yawa, in karantar da su kawai, koya musu alwala a aikace. Ki bayan abin nan daga cikin bayan an tashi ma na sai da na musu wala akan batun karantar wannan. To yanzu a shekaran jiya na akwai wani wanda zai ce in yana karatu har ma da kamar ina gana damuna, sai na gani na ba su ƙofa duk abu kaza kai wani lokacin ma karatun zai sadara zai ce kaza kaza malam. Na ce kawai da na gane cewa yana da son karantarwa ne, na ce duk lokaci ka kira ni kuma zan in Allah da zan ma wannan. To nan shine jan hankali ga malaman garin nan wanda suke da'awa a garin nan, dan Allah su raya masallacin masu da'awa wanda Allah ya mana baiwa da yawa, kowanne yana da irin baiwa da Allah mun sarki masa kuma da damammaki. Yanzu kaga wannan dama ce aka samu aka wannan masallacin yanzu gashi nan. Ko a jiyar aka wannan masallacin ne insha Allah yana iyaka take nan. Ko a jiyar wannan masallacin yana da kyau sosai, ko a jiyar aka yi ta garin Bauchi, ba nan misali kaman wajen gari ba. To tunda akwai irin wannan damammaki, dan Allah in mun samu a ƙara, in mun ƙara gaba kaɗan ma akwai lungu nan wajen bayara, to mu ƙara in dai akwai wannan daman nan. Sannan ko duk lokacin mu da aka nema mu je, in Allah ya da lokaci zuwa lokaci munasaba za mu je wajen gangami, wajen ƙarfafa ɗalibai ɗin, saboda zuwa wannan da'awar mu zo gaba ɗaya nan zai ƙarfafa su.
To a Sheikh Shaya'u Yusha'u Abu Zainab kenan. Na san yan uwa suna yawan jin karatuttukansa, musamman a filin fatawa a gidan rediyon Albarka ɗin nan. Duk da Allah madaukakin sarki shi in ya je karatun ma canza salo yake yi, saboda zai rinka zaƙulo mas'aloli na fiqihu masu zurfi ma na lungu.
Kuma ka san wajibi ne, gaskiya ne, wajibi ne waiwaye adon tafiya. Da yawa daga cikin wuraren da ake karantarwa an bar karatun fiqhun nan ba a yin sa. Shi fiqhun nan ko in babu shi ba za a gane addini ba. Wallahi za a sha wahala kafin a gano addinin nan. Dan duk wanda ya ce maka kawai da ka taso dan matashi kawai Qur'ani zaka shiga kai tsaye, wanda ake masa laqabi da al-muhaddith. Akar makallahu, hadisan ba da yawa zaka karanta ba, minti 10 ne kacal. Duk iya hadisan da zaka karanta to a iya cikin minti 10 ne. Iya a cikin minti 10 nan ne. Da haka duk hadisan da zaka zo, akar makallahu.
Muna kira ga su waɗancan su zo su amfana da wannan masallaci. Shi annabin Allah abin da ya gina mu a kai ɗabi'u na gari da haƙuri, musamman akan da'awa, musamman akan yaɗa sunna. Ba shi kaɗai ba, duk ɗaya daga cikin abin da ke kashe da'awa rashin sanin makamar da'awar kanta. Ilimi kaɗai ba zai sa ka zama mai da'awa ba.